To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka za su aike tawaga ƙasar Mali a daidai lokacin da sojojin da suka yi juyin mulki ke ƙara fuskantar matsin lamba. Ana ci gaba da zanga-zanga a Belarus kan zaɓen shugaba Lukashenko, tarayyar Turai kuwa za ta kakaba ƙasar takunkumi. Wasu masanta 'yan ƙasar Ghana sun zama 'yan ƙwallon ƙafa a cikin al'ummar arewacin Ireland. To bari mu fara daga ƙasar Mali, inda shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka amince da tura babbar tawaga ƙasar ta Mali, inda aka yi juyin mulki a makon nan, domin dawo da doka da oda tare kuma da kiran a dawo da hambararren shugaban ƙasar kan mukaminsa. Tuni dai dama shugabannin ECOWAS inda suka gana ta kafar bidiyo sun sanar da dakatar da Mali daga cikinsu da kuma rufe iyakokin ƙasashen. A ɓangare guda kuma, shugabannin soji da suka jagoranci juyin mulkin suna fuskantar matsin lamba daga ƙasashen waje. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Tarayyar Turai sun yi Allah wadai da abin da suka kira tawaye a ƙasar ta Mali. Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta yi kira ne ga shugabannin ƙasashen Afirka su warware matsalar cikin ruwan sanyi.
Secretary General strongly condemned the military mutiny, which
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da kakkausan lafazi ya yi tir da boran sojoji. Sakatare janar ɗin yana yin kira na a maido da tsarin demokuraɗiyya da kuma doka da oda a Mali. Ya nanata kiraye-kirayensa na warware rikicin siyasar ƙasar ta hanyar tattaunawa, tare da nuna cikakken goyon baya ga ƙungiyar ECOWAS a ƙoƙarinta na samar da mafita cikin ruwan sanyi ga rikicin da ƙasar ke fama da shi.
Sai dai kuma Kadar Assimi Goita, wanda shine sabon shugaban soji da suka yi juyin mulkin, ya kare matakin da suka ɗauka tare kuma da kira ga ma'aikatan gwamnati su koma bakin aiki.
Ba za mu yarda mu sake tafka wani kuskuren ba. Kishin ƙasarmu ne a zukatanmu a lokacin da muka yi boran a ranar Talata. Wannan ya sa muka tabbatar wa 'yan adawa goyon bayanmu, saboda ba mu da 'yancin sake yin wani kuskuren.
Su kuwa shugabannin da suka jagoranci juyin mulki a Malin sun ce za a zaɓi shugaban gwamnatin riko daga cikin farar hula ko kuma sojin ƙasar. Wannan kuma na zuwa ne bayan tattaunawar da suka yi da jagororin 'yan adawa waɗanda suka yi maraba da hamɓarar da shugaba Boubacar Keita. Sun kuma zarge shi ne da gaza shawo kan matsalar masu ƙiƙirarin jihadi da matsin tattalin arziki da ƙasar ke ciki. Gamayyar 'yan adawar kuma sun ce suna sane da ƙoƙarin da sojoji ke yi na kafa gwamnatin wucin gadi ta farar hula. Sannan 'yan adawar sun yi kiran a fito gangamin nuna goyon baya ga mulkin, wato na juyin mulkin, a gobe Juma'a.
Nous serons au cœur de ce processus en accompagnant nos forces armées de sécurité pour aboutir tout simplement cette lutte héroïque qui a commencé depuis 1991, qui a été confisquée par ce régime oligarchique.
Hakika za mu kasance a tsakiyar wannan shiri na tallafawa sojojinmu wajen ƙarasa wannan gagarumar gwagwarmaya da aka fara a shekarar 1991. Saboda haka wajibi ne ƙasashen duniya, musamman Faransa da Tarayyar Turai, su dubi lamarin da idon basira su fahimci cewa wannan ba juyin mulki ba ne kuma baya yin barazana ga dimokuraɗiyya.
Donc il faut que la communauté internationale en profite, surtout la France et l'Union européenne, et faire une lecture plus lucide qu'aujourd'hui ce n'est pas un coup d'État et ce n'est pas aussi dirigé contre la démocratie.
To can a Belarus kuwa, hukumomin ƙasar ne suka fara tuhuma kan aikata laifi ga kwamitin nan da 'yan adawa suka kafa, inda suka zargi shugabannin 'yan adawa da ƙoƙarin karɓe mulki. Matakin na zuwa ne dai kwana guda bayan shugaba Alexander Lukashenko ya sanar da mai da doka da oda sakamakon kwanakin da aka kwashe ana zanga-zanga ta ƙin amincewa da zabensa a karo na biyu, inda aka yi zargin an yi arin gizon ƙuri'u. A ranar Talata ne kuma shugabannin ƙasashen Turai suka amince da sanya takunkumi ga waɗanda suka yi uwa da makarbiya a wannan zaɓe. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Lukashenko a garkame shi, haka suke faɗa. A jefa cikin motar 'yan sanda. A Minsk ana ci gaba da zanga-zanga a cikin kowane irin yanayi. Yi murabus. Wannan shine saƙo ga shugaban da suka yi amanna ya murɗe zaɓe sannan ya azabtar da 'yan ƙasar.
It's like a question of life.
Tamkar dai batu ne na a mutu ko a yi rai. Yana da matuƙar muhimmanci mu kare ƙasarmu mu kuma 'yanta ta yadda ya kamata. Ƙasarmu ta kirki ce.
A ko'ina cikin gari masu hamayya da shugaban sun haɗu don tattauna yadda za su tumɓuke shi.
Da kuma yadda za su tabbatar da miƙa iko lami lafiya. Sun naɗa majalisar haɗaka, wani abu da aka yi ba tare da gangami ba, to amma fa komai zai iya faruwa.
We are not thinking about any violence.
Ba ma tunani game da duk wani tashin hankali, ba ma tunani game da sauye-sauyen ƙin jinin tsarin mulki, shawararmu ce ta sasantawa kashi miliyan 100.
Samun wannan sasantawa kuwa tare da Mr. Lukashenko ba zai kasance abu ne mai sauƙi ba.
Wasu wakilan majalisar sun taɓa kasancewa a gwamnati. An kore su ne don haka suke da ƙullalliya. Wasu kuwa kai tsaye 'yan Nazi ne.
A halin da ake ciki, matsin ƙasashen duniya akan gwamnati na ƙaruwa.
Saƙonmu a bayyane yake, a dakatar da tashin hankali.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta saka takunkumi akan jami'an Belarus da ke da hannu a cin zarafi da magudin zaɓe da kuma ɗaure masu zanga-zanga. Ƙungiyar ta yi tayin shiga tsakani, to amma tana buƙatar yin taka tsantsan. Akwai haɗarin cewa ƙarfin jama'a a Belarus zai sa gwamnatin Rasha ta ɗauka cewar Turai na tsoma baki a harkokin bayan gidanta. Waɗannan masu zanga-zangar ba masu goyon bayan Turai ba ne ko kuma masu hamayya da Rasha ne ba, masu ƙin jinin Lukashenko ne. To amma hukumomi a nan na ƙoƙarin bayyana waɗannan mutane a matsayin wani ƙoƙarin ƙasashen yamma na neman karkata ƙasar zuwa Turai don janyo Rasha cikin rikicin. To amma a nan ba batun siyasar yanki suke yi ba, abin da kawai suke so shine makoma mai inganci da kuma kariya.
To bar mu duba wasu labaran duniyar. Wata kotu a nan Birtaniya ta yanke wa ɗan uwan matashin nan da ya kai harin ƙunar bakin wake a dandalin Manchester a shekarar 2017 akalla ɗaurin shekaru 15 a gidan, wato 55 a gidan kaso. An da ya samu Hashim Abedi da laifin aikata kisa da yunkurin kisa da kuma shirya ta daban. Mutane 22 ne dai suka mutu a wannan harin wanda aka kai a lokacin da ake bikin kalankuwar mawaka. An harbe wata likita kuma mai fafutuka da ta jagoranci zanga-zangar kin jinin gwamnati a Iraki. An harbi Riham Yaqub ne har lahira a birnin Basra, kuma shine hari na uku da aka kai a birnin a mako guda. Firaminista Mustafa Al-Kadhimi ya ce ya sallami sifetan 'yan sanda da kuma manyan jami'an tsaron ƙasar saboda kisan wata mai fafutuka ta Hassim Osama a ranar Juma'ar da ta wuce. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gaelic da ke arewacin Ireland ta shigar da wasu 'yan wasa a wani mataki da ba safai ake gani ba. Sama da shekara ɗaya kenan dai da wasu 'yan ƙasar Ghana ke aiki a matsayin masunta a yankin Argyll's Harbour, to amma kuma yanzu sun zama 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Ga Nura Makwashi Maradin da wannan rahoto.
I came to work as a fisherman. Now
Na zo nan ne a matsayin masunci, amma yanzu kuma na tsinci kaina a matsayin mai wasan ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlas Gaelic da ke County Down a arewacin Ireland na horar da ƙwallon ƙafa ne musamman ga jama'ar da ke yankin.
Muna da kusan yara 30 daga ƙasar Ghana. Kusan shekara ɗaya kenan suka yi ƙaura daga Ghanar zuwa wannan yankin domin sana'ar kamun kifi.
A wannan tekun da kuma waɗannan jiragen ruwa muke zuwa kama kifi. Sai dai a yanzu lokacin bazara ne, a wannan lokaci aiki na da wahala matuƙa. Don haka muke fita kama kifi kwana 5 a mako.
Wata ƙungiya mai taimaka al'umma a nan ta zo domin neman aron wasu daga cikin kayan da muke amfani da su. A wannan lokacin ne muka fara magana akan yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlas Gaelic ke koya wa mutanen yankin wasan ƙwallo. Daga nan ne muka fara atisaye tare da wasu.
Wannan shine karo na farko da muka ziyarci wannan filin ƙwallon. A lokacin na ce kai, ta yaya zan iya yin ƙwallo da ƙafa da kuma hannu? Daga nan sai aka fara koya muna yadda za mu riƙe ƙwallon da jefawa da kuma harbawa. Sai na ce a, to ai lokacin da nake makarantar sakandare na yi wasan ƙwallon hannu. Wannan ai ba sabon abu ba ne gare ni tunda na taɓa yin ƙwallon hannun.
Manufarmu a kan wannan ita ce mu haɓaka lafiyar ma'aikatanmu baki ɗaya da kuma sauran al'ummar da ke yankin. Wasu daga cikin 'yan Ganar sun nuna ƙwarewa sosai, wanda wannan wata dama ce da shugabanninmu za su iya dubawa. Za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.